Huzaifa, lafiya na ganka da daren nan? Daga ina kake haka?
Daga can Bauchi nake. A motar haya na hau.
Motar haya? Ina taka motar?
Tana can gida Bauchi.
To saboda me?
Saboda ina so in samu sauyi a rayuwata. Ina so in canza daga halin da nake ciki.
Ka sake aikata wani abin kenan ko? Kamar yadda ka saba.
Ba abin da na saba aikatawa ne ba. Wannan karan kawu na aikata abin da ya fi komai tashin hankali.
Iye?
Saboda na yi nadamar haihuwata da baba ya yi. Ban saka mishi da komai ba, sai da tashin hankali. Ban mayar mishi da gatan da ya mun ba, sai da tarin baƙin ciki. Kawu, ina so kawu ka taimake ni, ka taimake ni da wurin da zan zauna. In dai har ba zan takura muku ba, kai da matarka ba. Ka killace ni. Kawai abu ɗaya nake buƙata, abinci.
Haba Huzaifa, ka taɓa ganin inda mutum ya killace kansa a ɗaki ba tare da ya fita waje ya yi rayuwa ba?
Ban taɓa gani ba, amma ina so a fara a kaina. Na riga na zama mujiya a cikin jama'a. Idan ma ban guje wa mutane ba, zan gudun ma rana, saboda cikin hasken rana na aikata abin da na aikata.
Yanzu me kake buƙata?
Sirri nake buƙata kawu. Ba na so Abba ya ji, saboda idan Abba ya ji halin da nake ciki, zai iya mutuwa. Kawu, ka taimaka ka maida ni mutumin ƙwarai kamar ka.
Tun jiya kake ƙara samun ƙaunar ganin Huzaifa a zuciyata, musamman yadda ka ce ya watsar da dukkan munanan ɗabi'u, yanzu ya saisaitu, ya gyari, ya koma mutumin kirki. Dan Allah ina yake?
Yi haƙuri, ba sai ka tashi ba, bari in je in kira shi. Huzaifa. Huzaifa. Huzaifa! Huzaifa! Huzaifa!
Huzaifa! Huzaifa! Abdullah, ka ta samu baƙin ciki rayuwa ta Abdul. Yanzu da ma ka samu da kai mashi kenan.
Yaya? Wallahi ko maƙina ba zan so in gayyace shi zo ga wannan abin ba balle kai.
Yi min shiru! Da na san akwai ranar da zan ga gawar Huzaifa da idona, da na roƙi Allah kar Allah ya kawo da ranar. Yanzu da ba kashe shi kai.
Ba ni na kashe shi ba wallahi.
Da wa ya kashe shi?
Suwaiba! Suwaiba! Suwaiba!
Huzaifa! Huzaifa! Huzaifa!
Gashi, duba ka gani.
Takardar mece ce wannan?
Ka duba mana.
Tafi ne? Me amfanin wasiƙar tunda ta tafi?
Ka duba, amfanin ta yana ciki.
Wace ce wannan? Wace ce wannan?
Suwaiba. Ban san ta ba kamar yadda na gaya maka.
Haka kawai saboda kai kafi kowa iya taimako sai ka taimaki wanda baka san shi ba?
A'a, abin da yasa na taimaka mata saboda wannan ya shigo layin irin aiki na ne.
To amma ai gashi abinda investigating officer ya rubuta an samu contradiction. Abinda matarka ta rubuta ta ce yar uwarka ce, kai kuma ka ce baka santa ba.
Da gaske ne, abin da ta faɗa daidai ne, abin da ni ma na faɗa daidai ne. Da gaske ban san ta ba kamar yadda na rubuta. Ita kuma iyalina ni ne na gaya mata cewa ‘yar uwata ce kawai saboda in wanzar da saman lafiya tsakaninta da wannan baƙuwa da ta zo.
Abdallah, wallahi ka ci darajar dangantaka, ka ci sa'a kai ɗan uwana ne, billahi lazi. Amma da ba don haka ba, ina tabbatar maka babu abin da zai sanya in ƙyale daidai da inci ɗaya na sauƙi akan wannan kes ɗin.
Amma ina mamaki yaya. Ina mamakin yadda ka kasa fahimtar wannan al'amarin gaba ɗaya. Ka kasa ganewa cewa ni kaina ina cikin alhinin faruwar wannan abin.
Wannan ai ba abin mamaki ba ne. Matuƙar ka san irin ƙaunar da nake wa Huzaifa, to ba za ka yi mamaki don na tuhumi rasuwar Huzaifa ba.
To ni me nawa a ciki da aka kani station?
Ke ma fa baƙuwar ki ce. Well, ba na son doguwar magana. Ina tabbatar muku da cewa ba za a rufe gawar Huzaifa ba har sai an gama wannan bincike. Kuma wallahi ku sani ba zan yi sassauci ba akan duk mutumin da ya hana ni ƙarasa rayuwata da dariya ba.
Ina ma magana kawai ka fita da ni daga cikin wannan maganar mutuwar da ake yi. Ka tsaya mana, ina maka magana Abdallah.
Bincike baya tsallake kan kowa.
Me kake nufi?
Abin da nake nufi shine a cikin gidan nan kike. Daga ni har ke ba za mu fita daga zargi ba sai an gama binciken.
Na faɗa maka ka fita da ni daga cikin wannan badakalar saboda ba ni na jajibo ta ba.
Kinga, akwai abin da baki gane ba. Duk lokacin da mutum yake yin bincike baya tsallake ko da step ɗaya, domin idan ya tsallake step ɗaya zai samu matsala akan binciken da yake. Ki ɗauki kanki sa a wannan matsayin ke kike bincike, ke ma za ki zargi kowa da kowa.
Zargi na kake ma kenan ko? Oh, wato lokaci yayi. Wato amfani na ya wuce. Ba abun mamaki ba ne dan namiji ya budilcewa mace a rayuwarta. Wallahi ba abun mamaki ba ne, ba akan ka aka fara ba.
Ai ba yanzu ya kamata ki yi wannan maganar ba. Ranar da kika zo kika tada baƙuwa a wannan gidan, a ranar ya kamata ki fita wannan maganar. Amma yanzu ai bakin alƙalami ya riga ya bushe.
Me kake nufi? To kana so ka ce na san ta ne?
Sai na furta miki da bakina?
Wato ni na je na ɗauko wacce ta yi kisan kai na ka cikin gidan nan.
Bai kamata ki mamaki dan na zarge ki ba, saboda ni ma ɗan uwana ya zarge ni da irin abin da na zarge ki yanzu. Haƙuri zaki sai an gama bincike. A halin da ake ciki yanzu, binciken gida zan fara. Ta yiwu a gurinki in samu wani abu da zai zama hujja.
Abdallah! Abdallah, ni na kata? Wannan wani irin ka ɗauko mata ka kawo, wallahi baka isa ba.
Amma Abdallah duk da yake dai ɗan uwana ne, bai kyauta min ba. Ya sa ni in taso musamman in yi wannan tafiya, amma in zo in ga abin baƙin ciki, abin tashin hankali. To amma don me Abdullah zai sauƙi matar da bai santa ba? And again, why the contradictory reports? Shi abin da ya rubuta daban, abin da matarsa ta rubuta daban. Duk yadda aka yi akwai wani ɓoyayyen al'amari a tafiyan nan. Domin wasiƙar da baƙuwar da Abdullah ya sauka ta rubuta Ai wani jirwaye mai kama da wanka. Tabbas ban taɓa baƙin cikin kasancewa ɗan uwa ga Abdallah ba sai ranar da na gaggawar Huzaifa a gabana. Babu shakka in ban da Abdul yana ɗan uwana, tabbas a wannan rana sai dai a rufe su tare da Huzaifa. Kuskure ɗaya sai mun shi ne ya kasa binciko min inda yarinyar da ta aikata wannan laifi take.
Hello? Ni ne nake magana. Ka gane akwai wata muhimmiyar magana nake so mu da kai. Zaka iya samu na a gida? To zaka ɗauka minti nawa? Dan Allah ka hanzarta, ina jira. Yawa. Husna. Husna.
Gani, ka kira ne ka yi min tambayoyi?
Ba haka bane, ina so in gaya miki ne yadda abin ya faru tsakanina da ke. Ya zama tarihi, ki haƙuri komai ya wuce. Kuma in sanar da ke cewa na san inda Suwaiba take.
Iye? Tana ina dan Allah?
Duk da dai ta ce ba sunanta Suwaiba ba, zan gaya miki. Yanzu mu je mu ci abinci tukunna. Ta hanyar wannan dayarin nata da na tsinta, na gano wasu abubuwa game da ita. Wannan dayarin zai ɗauke mai kai mu har inda take. A garin Bauchi take, a wata ƙaramar hukuma. Ba za ta yi wai ganewa ba.
Yanzu me kake so ma?
Abin da nake so shine mai sammako gobe da sassafe mu kama hanya zuwa Bauchi.
Bauchi?
Ƙwarai kuwa.
To, ba komai. Allah kai, Allah ya ba mu sa'ar tafiya.
Da za ki bani dama, da na taya ki hirar da taki zuciyar take.
Fira kuma? Ka ji abin da nake faɗa?
A'a, zuciya ce kaɗai take jin abin da 'yar uwarta zuciya take faɗi.
Zuciyarka ta ji abin da tawa take faɗa kenan.
Ko kaɗan ba sa ji.
Da za ka bani dama, da ka bani labarin abin da kake ji a cikin zuciyarka.
Zuciyarki ba za ta samu abin da take so ba har sai ta mun alƙawarin wani abu guda ɗaya.
Alƙawari. Nema alƙawari idan dai har abin bai wuce guda ɗaya ba.
Kin tabbata kin yi min alƙawari?
Amma alƙawari.
Zuciyarki nake so ki bani.
Zanen hali kamar zanen wuta, cikar mutum ya zama kaifi ɗaya. Zanen hali, zanen hali. Yanzu da ke na so miyo zama, duk inda so ya kai da haƙuri.
Yanzu da kai na so mi zama, duk inda so ya kai da haƙuri.
Na hari littafi. Da ɗaya har 10 na bi ɗabi'unki a ciki ba haufi. Zuci ta karɓe ki na ji ina son ki na fara lissafi. Kiriki mai son ki tunda ya zaɓe ki, ya zan yi in bar ki kin yi kamance da ni.
Kamar wata zara in zuci an fara za a ji labari.
Zanen hali.
Zan faɗi in ƙara abin da na ɗora shi ne cikar buri.
Zanen hali.
Ƙaunar ka na fara na baka jagora ka sana annuri.
Zanen hali.
Sai an rufe sirri so zai yi tasiri, yau ba abin gori inda ina da ku da kai.
Yanzu da ke na so miyo zama, duk inda so ya kai da haƙuri. Rai zuciyata riƙe mallaki.
Zuciyata riƙe mallaki.
Tarkonki ya kama har na shiga waza ya fito ni. Har cikin fama na bayyana ƙaunar ki ta jani. Ki mun roƙon kima ki adana har ki karɓe ni. Kowa ya kalle ni zai tabbatar so ya kusance ni. Ba mai yi mun kwawa ina da ke ta kuma hausa ni.
Ranar yabo an ce kuka ake in babu mai baka.
Zanen hali.
Na yarda na dace da kai nake har zuci zan bi ka.
Zanen hali.
Da gaske zan zauce in ka ɓace na nemi in ganka.
Zanen hali.
Ƙauna aminta ce da gaskiya sai tafi albarka.
Zanen hali.
Ka bani na baka rabon mutum duk inda yayi nan ne.
Yanzu da ke na so miyo zama, duk inda so ya kai da haƙuri.
Yanzu da kai na so mi zama, duk inda so ya kai da haƙuri.
Gashi ba mu daɗe da haɗuwa da ke ba, amma zuciyata tana faɗa min cewa kamar mun yi shekara 1000 da ke Fina.
Ban taɓa ɗanɗana yadda farin ciki yake ba, sai yanzu zuciyata take sanar da ni.
Idan zuciyarki ta tashi baki labari, za ta baki labarin cewa ke ce farin cikin Uzaifa.
A gaskiya Uzaifa, na ji daɗin haɗuwata da kai.
Ban ji daɗi ba da sai yanzu muka haɗu da ke. Na so a ce tun da jimawa muka haɗu da ke, da zuciyarta ta daɗe da kasancewa cikin farin ciki. Na daɗe ina jiran fitowarki, da kin ƙara sakan ɗaya, to ina mai tabbatar miki da cewa zuciyata za ta iya fashewa.
Uzaifa kenan.